'Yar hannu ce, kashi na 12. Ka fita daga sabgar Aisha, tsakaninka da ita koya mata mota, sai kuma in ta buƙaci ka yi mata wani aiken. Don haka ka kiyaye, bana son in sake jin wani abu ya ɓullo tsakaninka da ita. Ƙasa da kai Faruk ya yi sannan ya amsa da to, ya fice daga ɗakin. Da kallo Alhaji na Lamma ya bi bayan Faruk, cikin ransa ya ce, laifinka ya fi yawa sosai a gun Aisha fiye da nawa laifin. Na san saboda ta san kai ɗana ne ta zaɓi ta rama abin da ka yi man ta wannan sigar. Tabbas na san dole wata rana dole za ta gyaru ta daina rayuwar da take. Allah ya gani ina son ta da aure a yanzu, inda za ta amince min, amma na san ba zai yiwu ba. Gashi ta saba min da jikinta, kuma har yanzu ban ji jiki mai daɗi irin nata ba duk irin neman matan da nake yi. Hamid yau tun da ya tashi yake sha'awar zama a ƙofar waje don ya ƙarewa unguwar tasu kallo. Kujera ya fito da ita ya zauna tare da laptop ɗinsa ya fara dannawa. Daidai lokacin Aisha ta yi shigarta ta hijab har ƙasa tare da saka niƙab ta fito. Wai za ta je makaranta. Tana fitowa ta fara kalle-kalle tamkar mai neman wani abu. Daidai lokacin Hamid ya ɗago da kansa yana duban saitin wajen da Aisha take. Da sauri ya miƙe yana kallon inda take sosai. Cikin zuciyarsa ya fara magana, tabbas wannan in ba Aisha ba ce to ‘yar uwarta ce, don irin yadda Aisha take shigarta ita ma wannan ɗin haka take yi. Gashi yanayin jikinsu ɗaya. Anya ba zai je ya ga fuskar ta ba? Ko Aisharsa ce? Kwata-kwata Aisha bata kula da Hamid ba, wayarta ta zaro a cikin jaka tana danna kiran number wani Alhaji da suka yi promise za su haɗu. Tana kara wayar a kunnenta, shi kuma Hamid yana ƙarasowa ɗauke da sallama a bakinsa. Da sauri Aisha ta juyo tana duban wajen da aka yi sallamar. Gabanta ne ya faɗi ganin Hamid, cikin zuciyarta ta shiga tambayar ta ya wannan mutumin ya san gidan nan, kuma dama har yanzu yana nan kenan, ita har ta manta da shi ma. Katse ta yayi da cewa, baiwar Allah, ko ba ki amsa sallama ne? Tattaro nutsuwarta ta yi sannan ta ce, wa alaika salam. Hamid sake ya gaskata lallai Aisha ce wannan, wanda muryarta ko a mafarki ba zai taɓa mantawa da ita ba. Cike da nishaɗi ya ce, Malama Aisha, dama kina nan? Aisha tunani ta fara akan ta ce masa ba ita ba ce, ko kuma ta ce masa ta yi aure ya yi haƙuri. A hankali ta furta, ka yi haƙuri, ina da aure yanzu. Kar mu saɓa wa Allah. Wani abu Hamid ya ji ya soke shi a zuciya, ya maimaita kalmar aure. Yaushe kika yi aure, Aisha? Da sauri ta ce, ban fi wata ɗaya ba. Don Allah ka yi haƙuri, Allah ya baka wacce tafi ni. Tana gama maganar bata jira cewarsa ba ta shige abinta, don ba ta so ko kaɗan ya ja ta da wata maganar, gudun kar ya gane ta. Da idanu Hamid ya bi bayan Aisha da kallo, cikin zuciyarsa yana nazarin kalmar wai ta yi aure. Tabbas zai koma unguwarsa ya yi bincike sosai akan maganarta, tunda su dai sun ce tashi suka yi. Kuma dole ya sa ido a cikin unguwar nan don tabbatar da maganar tata. Kamar kullum yau ma Aisha ba makaranta ta je ba, hotel ɗin Green Palace ta je gun alhajinta da suka yi alƙawarin haɗuwa. Tana zuwa ta same sa yana jiranta, daga shi sai gajeren wando. Yana ganin ta ya shiga yasar baki yana mata kirari. Wani farar Aisha ta yi da idanu tana neman guri ta zauna a gefen gadon. Alhaji Bashir ya dubi Aisha ya ce, ‘yar hannu, meye kuma na sako min wannan ƙaton hijab ɗin? Murmushi Aisha ta yi sannan ta miƙe ta cire hijab ɗin nata, daga ita sai wata rigar bacci a jikinta wacce ita da wadda babu duk ɗaya ne. Alhaji Bashir na ganin haka ya susuce ya fara ƙoƙarin janyo ta a jikinsa. Ture sa ta yi tana wani irin kashe masa idanu. Da sauri ya fara surutai yana faɗin, haba baby na, so kike ki kashe ni da son ki? Ki taho jikina mana in ji ɗumin jikin naki. Hannu ta miƙa masa tana faɗin, ban ji alert ɗina ba ai. Alhaji Bashir a ruɗe ya ce mata, ki faɗi ko mai kike so zan mallaka miki matuƙar za ki bani jikinki. Murmushin ƙeta Aisha ta yi sannan ta fara masa wasu salo wanda ya fitar da shi daga hayyacinsa. Wayarsa ta ɗauka ta shiga number account, take ta yi wa kanta transfer ta 1 million, sannan ta goge komai ta kuma shiga yi masa bidiyo yana a tuɓe. Kwata-kwata Alhaji Bashir baya hayyacinsa, bai san tana yi ba.
A haka suka fara aikata iya abin da suke so. Jabir sosai yake yawon neman Aisha hotel-hotel, duk inda ya je sai ya tsaya a ƙofar hotel ɗin yana ganin shige da ficen mutane. Tamkar kullum, yau ma a hotel ɗin Green Palace ya ja ya samu guri ya zauna. Yana zaune yana ganin masu shige da fice kala-kala tamkar wani ɗan jarida. Daidai lokacin Aisha ta gama komai, sun yi sallama da Alhaji Bashir ta fito. Tana fitowa, kamar an ce ta hangi ƙofar shigowa, ta hango Jabir zaune suna hira da security. Da sauri ta laɓe a wani guri tana maida numfashi. Cikin zuciyarta ta ce, "Wai wannan mutumin shi kuma me yake kawo su a nan?" Tana tsaye a wajen tana leƙawa har ta shafe minti 15 bai tashi ya tafi ba. Duba agogo ta yi ta ga yamma ta yi sosai, lokacin komawarta gida ya yi. Dabara ce ta faɗo mata ta kiran Faruk akan ya je ya ɗauko mata motarta ya zo ya ɗauke ta. Ai kuwa hakan ta yi. Faruk yana ɗaga wayar bai musa mata ba, ya amsa da to kawai ya kashe wayar. Kamar yadda ta buƙata haka Faruk ya yi, ya zo ya ɗauke ta suka fice daga hotel ɗin. Sai dai me, suna fita ya kulle glass ɗin motar ya ɗauki hanya ya shiga gudu da ita tamkar za su tashi sama. A ɓangaren Hamid kuwa, tuni ya bayyana a unguwar su Aisha yana tambayar su ko Aisha ta yi aure, sai dai duk wanda ya tambaya sai ya ce masa bata yi aure ba, tashi suka yi. Sai da ya tambayi mutum uku sannan ya gaskata ya ɗauko hanyar dawowa gida. Gudu sosai Faruk yake da Aisha a cikin motar. Aisha kallonsa kawai take ta ga iya gudun ruwansa, dan da alama har yanzu bai san wace ce ita ba. Sai da suka fara fita daga cikin gari sannan ya ja ya tsaya yana huci tamkar wani kububuwa. Dubanta ya ce, "Me kike taƙama da shi da har kike raina mana hankali ni da mahaifina?" Shiru Aisha ta yi tana kallonsa kafin ta sa hannu ta zuge jakarta ta ɗauko cingom ta jefa a baki. Wani haushi ne ya kuma kama Faruk, ya ji tamkar ya shaƙe ta ta mutu kowa ya huta. Wata tsawa ya daka mata yana faɗin, "Ba magana nake miki ba ne?" Murmushi Aisha ta yi sannan ta ce, "Ina so ka sani ko na lamma, wato mahaifinka, bai isa ya titsiye ni a gaba ba yana min tambayoyi." Wani mari Faruk ya sakar mata tare da faɗin, "Ki iya bakinki don kin san sarai mahaifina ba sa'anki ba ne." Aisha riƙe kunci ta yi tana duban Faruk sosai tare da mamakin irin ƙarfin halinsa. Duban ta yayi yana huci sannan ya ce, "Ina son wannan ya zama last warning da zan miki a kaina da kuma mahaifina. Na baki nan da kwanaki 2 ki haɗa kayanki ki bar wannan gidan. Sannan kuma komai da kika san na mahaifina ne to ina so ki ajiye shi a cikin gidan. Kar ki fita da shi, in kuma kika ƙi ji to tabbas ba za ki ƙi gani ba. Banza shashasha 'yar tasha wacce bata san kanta ba." Aisha tamkar mutum-mutumi haka ta koma sai idanu kawai da ta zuba wa Faruk. Fitowa daga motar ya zagayo ɓangaren da take ya buɗe tare da finciko ta waje. Faɗuwa ta yi a gefen titi har kanta sai da ya bugu. Tana kallo ya buɗe motar ya shiga ya fige ta da gudun tsiya ya bar ta a wajen. Aisha ta daɗe a haka a wajen kafin ta yi yunƙurin miƙewa. Duban dare ya fara yi, gashi kuma tafiyar da nisa ya sa ta fara ƙoƙarin tsaida abin hawa. Da yake an fara fita daga cikin gari sosai ya sa ta kasa samun abin hawa. Sai can ta ga wata motar gida ta taho da gudun gaske za ta wuce. Da sauri Aisha ta shiga ɗaga mata hannu alamar ta tsaya. Har ya wuce can kuma ya dawo da baya har ya ƙaraso wajenta. Suna zuwa daidai inda take direban ya zuge glass yana faɗin, "Lafiya kuwa baiwar Allah?" Aisha ta ce, "Don Allah ka taimaka min ka shigar da ni cikin gari, kar dare ya min a nan." Ganin irin shigar da ta yi ta kamala ya sa direban ya ce, "Bismillah, shigo." Godiya Aisha ta shiga yi kafin ta zagaya baya ta buɗe ta shiga. Tana shiga ta ga ashe a bayan akwai wata matashiyar budurwa wacce ba za su wuce sa'anni ba da ita. Da sauri Aisha ta yi mata sallama suka gaisa, da yake ita ma budurwar tana da sakin fuska. Tuni ta saki jiki tana jan Aisha da hira. Duk da ran Aisha a ɓace yake, ba laifi ta ɗan saki jiki sun yi hira kaɗan. Ba su fi minti 10 ba suka shigo gari. Nan budurwar ta tambayi Aisha ina ne inda za ta sauka. Aisha ta ce Ina Nasarawa GRA daga farko farko. Nan budurwar ta ce, mu ma wajen nan muke, kin ga kawai sai mu sauke ki kawai a gida. Haka aka yi kuwa, don suna zuwa layin su Aisha ta nuna musu ƙofar gidan da za su sauke ta. Kafin ta sauka budurwar nan ta ce, to ƙawata, baki gaya min sunanki ba har za mu rabu kuma. Aisha ta yi murmushi ta ce, sunana Aisha, ke fa ya sunanki? Murmushi ta yi sannan ta ce, suna mai daɗi, ni sunana Ruma. Daga yau kin zama ƙawata in babu damuwa. Nan suka yi musayar namba sannan ta yi musu godiya suka wuce. Aisha na shigowa gida Gogal ta hau faɗa, haba Sayyada, wannan dare da kika yi na lafiya ne kuwa? Nan Aisha ta karyar da kai ta shiga shimfiɗo wa Gogal ƙarya, wai sun je gidan gwamna ne yau sun yi masa godiya akan kyaututtukan da suka samu. Sannan ta ƙara da faɗin, wallahi Gogal, in Allah ya ci da mu hajjin nan mu biyu za mu je ta, don har ƙara jaddada min malamanmu suke. Gogal ta yashe baki tana fara'a kafin ta shiga addu'ar Allah ya tabbatar. Bayan Aisha ta gama shigar da Gogal ta nufi ɗakinta don yin wanka. Tana shiga cikin ɗakinta ta faɗa kan gado sannan ta fashe da kuka, sai da ta yi kuka mai isarta sannan ta share hawayenta. Tashi ta yi ta zauna ta fara tunanin yadda za ta ƙona wa Faruk rai, yadda za ta saka Faruk yin nadama a rayuwarsa. Ta daɗe tana saƙawa da kwanciya kafin ta tsayar da abin da za ta yi masa. Wani murmushi ta yi sannan ta miƙe ta shiga wanka abinta.